Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau kamar yadda muka saba a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV, muna kawo muku abubuwa na amfanin al'umma gaba ɗaya daga magungunanmu na gargajiya, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A wannan shiri za mu kawo muku wata addu'a ce ta musamman wanda muna iya cewa ma ayoyi ne na Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani waraka ne, kuma Alƙur'ani kariya ne daga sharrukan shaiɗan, kuma Alƙur'ani ake samun mafita. To akwai wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma ga duk wanda yake karanta su, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi daga sharrin mutum da aljani, kuma wa'innan ayoyin za su zama kariya gare shi da izinin Allah daga sharrin shaiɗan da sharrin mutum da aljani. Ana ce musu ayatul hirs, wato ayoyi da ake neman kariya da su a wurin Allah. Man qara'aha lam yara fi nafsihi wa malihi shay'an yakrahu. Duk wanda ya karanta wayannan ayoyi ba zai gani a kansa ko a dukiyansa wani abin da yake ƙi ba. Wayanda suke samun ibtila'o'i a dukiyansu ko suke fama da matsaloli da yake da alaƙa da jinnu ko jifa, to in suna karanta wayannan ayoyin ba za su ga wayannan abubuwan ba. Kuma walam yaqribhu shaitan, shaiɗan ba zai kusance su ba da izinin Allah subhanahu wataala. Ayoyin da farko dai akwai farkon suratul Baqara. Za mu karanta ta ga ta kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wannan ita ce aya ta farko da ake karantawa, sai kuma a karanta ayatul kursi, ita ma ga ta kamar haka. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim. Sai aya ta gaba da za a karanta, ita kuma sau uku za a karanta. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wal malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Wayannan su ne ayoyi na hirs, wato ayan da ake karantawa da nufin neman kariya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ba shawara ga waɗanda suke fama da lalurori da suke da alaƙa da jinnu, makaru da jifa da sauransu, da idan dai sun yi imani Alƙur'ani mafita ce, waraka ce, kuma littafin Allah ne, to su lizamci karanta waɗannan ayoyin Allah Ayoyi na Alƙur'ani wanda da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala za su samu kariya daga sharrin shaiɗani, daga sharrin mutum da aljani. Allah zai kare su, zai kare dukiyansu, zai kare 'ya'yansu. Allah ya kare mu da kariyansa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like, sannan ku danna alamar subscribe domin da kuma alamar ƙararrawa domin samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ku zama lahiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.